Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allahu 'yan uwa, kamar yadda muka saba fito muku da wasu application na karatun Ramli. To wasu sun san shi, wasu kuma ba su sani ba. To kuma ni a ganina, ko da ma ka sani, hanya ce ta bunƙasa iliminka na karatun Ramli. Dan na ce ka biya ni na nuna maka inda hanyar take. To ai ni ina ga ba laifi ba ne. Mai yiwuwa wannan application ɗin da yawan mu daga ciki muna da shi, wasu kuma ba su da shi. Wani ma yana da shi bai ma san me amfanin shi ba. To kai yana wayarka baka san amfanin shi ba, gaskiya da ɗan sauranka. Don wannan application ɗin ba ƙaramin daraja ne da shi ba. To gaskiya wayanda dai ba su da shi suna iya taɓo mu ta WhatsApp, sai su biya abin sadakansu, sai mu tura musu. Eh, ni a ganina ba wai wani abu ba ne. Misali, akwai wani abun da zai gyara maka karatunka, ni kuma na san inda yake, kai baka san inda yake ba. Kana iya sani in nemo maka. Kamar misali ace kasuwanci ne, gashi ka san hanyar kasuwa amma za ka biya a je a kawo ma. To wannan dai application ne da bari mu gwada muku shi. Misali idan muka zuba ummahatun kamar haka, mu sa afuwa, ga waje, ga sunan taurarin dai kowanne zan taɓa. Misali mu sa in case. To kun ga mun saka, ta fitar mana da taurarinmu, gashi har ya yi maganar cewa lamirinmu a gidan ɗaya ya mutu, wato akan inkis kenan. To me amfanin wannan application ɗin? Amfanin wannan application ɗin, idan ka faro ma daga gidan ɗayanka wannan, amma gaskiya mafi yawa daga ciki sai ya kasance mutum ya ɗan iya Larabci, domin da Larabci ne abun. Duk da yake akwai abubuwa da yawa da za ka amfana ko da ba ka jin Larabci, kamar ɓangaren nan wajen, ɓangaren nan. To ka ga yanzu ka taɓa tauraron gidan ɗaya, ka ga labarin da zai baka. Gashi har zai nuna maka tauraron da aka binne a ƙasa, wato inkis a gidan ɗaya ya binne nasarar Karija. Ya ce ga bayanan shi: ya dullu shakal inkis fil baitil awwal alal hammu wal gami wan nakadu fil ma'ash wad diq wal fakaru fi umurin tashghulul qalb. To ga dai shi nan bayanin inkis ne a gidan ɗaya, wato yana nuna maka cewa matsala ne alal hammi wal gami wan nakadu. Kamar kausaji a gidan biyu yana gaya maka ya dullu shakal jawdala fil baitil sani ala sa'ada wan najah wal bai' wash shara. Shi kuma yana nuna maka yana da kyau ne wajen akwai farin ciki a wajen siyayya ma da saye da sayarwa misali. To ga dai shi nan dai, wa yadullu, gashi wa yadullu ala aduwwin yadurruhu fi nafsihi. Gashi a nan ma yake cewa wa yadullu ala shay'in kharaja min yadihi wa huwa raji'un. Yana nuna maka akwai abin da ya fita a hannunka amma zai dawo. Kaga kamar inkis a uku, shi ma ga bayanin shi. Kamar misali Saradakila a huɗu, ga bayanin ta, ga tauraron da ta binne. To wannan kowane tauraro in ka taɓa zai faɗa maka izana zalan shi. Kuma mujarrabin ce don ina gwadawa sosai mako ina hukunci da shi. Idan muka dawo nan, idan kana so ka cire suna, to fa da kanshi ya riga da ya cire ma suna. Kuma wani abin daɗi, kai za ka zuba ummahatinka da kanka, kaga kenan za ka zuba ƙasarka akan allonka, sai ka dawo da wannan ƙasa kan nan gurin. Kaga in muka taɓa wajen ismu, kaga ga bayanan nan, ba da darbaka litukt alaniyatu ma'rifati ismu tasadiyu min, ga dai shi nan. Bayan ka zuba ƙasarka ya ce akan sanin suna, to ga baƙaƙen da ya baka. Duk wanda ya san karatun cire suna haka yake. A nan za ka gashi ya ce al'ismu mumkinu an yakarji murtiban aw ya galibal huruf aw bi tagayyur muwafiqaha hatta ya taruku laka minha ismu lahu ma'ana. Wato magana yake yi akan al'ismu mumkinu an yakarji murtaban, shi sunan zai iya fita a jere ko kuma ya jinki ya tagayyara maka baƙaƙen har sai ka harhaɗa ka fitar da sunanka. To kaga anan ga ba'un, ga ba, ga sadi wauta hasabe, ga kasabe. To gashi nan ya fitar maka. Kaga wannan wajen kuma wajen tafiya ne, a safar.
Kaga yana ce maka safarun fihi na wusatun ƙauya, a cikin tafiyar gaskiya fa akwai matsala, tafiyar nahisa ce, ga mudda. Kaga wannan bayani ne akan mudda. Gashi ne ya gaya maka cewa almuddatu asabi, wato sati ne. Ga wannan kuma misali a ce akan me ka zuba, ga hatimi har ya baka akan ka zana wannan hatimin akan buƙatar ka, buƙatar ka za ta biya. Ga bayanin shi ya ce taktubul waqaf kama tara ala warqatin baida bi za'afaran, zaka rubuta a farar takarda da za'afaran wa ma'u wardi, summa yabkuru bi bukurin ɗayyibin, sai ka hayaƙa shi da hayaƙi mai daɗi, wa yutla alaihi ismullahu ya hakimu, sai ka karanta ka tofa mai sunan Allah ya hakimu 78 marratan. To ga dai shi nan dai bayanin. So wannan gaskiya yana da amfani ga ɗaliban ramli a wannan application. Sannan kaga ya cire maka amma akan jifa za ka yi hukunci, gashi ya cire maka tartibin ma'i nari 9, hawa'i 8, ma'i 6, turabi 7. To kaga ko hukunci za ka yi a nan za ka cire hukuncinka mai kyau insha Allah.